Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya tabbatar da ɗan wasa Casemiro ya shigo cikin squad ɗinsa, inda ake ganin yekuwa da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi suka yi tun bayan ganin ɗan wasan ma yana ɗumama benci a ƙungiyar ta Manchester United. Shi sa mai horarwa ya yanke hukuncin ɗan wasan ya dawo cikin ƙungiyarsa, inda ya tabbatar da ɗan wasan zai fafata wasan da ƙungiyar za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a sati mai zuwa a gasar Premier League ta ƙasar Ingila. Dan wasan dai tunda ƙungiyar ta siye shi da Manchester United daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, dan wasan yake ɗumama benci bayan ɗan wasa na farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Ten Hag ya zaɓa a matsayin namba ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, wato Scott McTominay na ƙungiyar. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya tabbatar da ɗan wasa Darwin Nunez zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ake ta ƙalubalantar mai horarwa inda ya saba kuɗaɗe ya siyo wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Sai dai ɗan wasan yana ɗumama benci ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horarwa ya tabbatar da ɗan wasan nan gaba zai dawo cikin ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool. Mai horarwa ya tabbatar da ɗan wasan yana buƙatar lokaci da zai kalli yanayin salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan, saboda yana ganin ɗan wasan bai fahimci salon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ba, shi yasa ɗan wasan baya ba su gudunmawa 100%. A daren jiya an hango ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta fafata wasa da wannan ɗan wasa, inda mai horarwa ya tabbatar da ɗan wasan a cikin 'yan wasanninsa 11 na jiya. Manchester City ta cimma yarjejeniya da ɗan wasanta na tsakiya Phil Foden a kan sabunta kwantiraginsa. Ɗan wasa da Phil Foden dai yana ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City gudunmawa 100%. Ɗaya daga cikin 'yan wasannin da suke haskaka ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City a wannan kaka. Ɗan wasan dai shekarunsa 20 ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda mai horarwa da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa suke ganin ɗan wasan ya cancanta su rattaba sabon kwantaragi da ɗan wasan, inda Phil Foden zai ƙara kwantaragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City. Ɗan wasan dai yana daga cikin 'yan wasannin da suka samu nasarar zira ƙwallo a wasan da suka fafata da Manchester United a tsakiyar makon nan da ya gabata, inda ɗan wasan ya samu nasarar zira ƙwallaye guda uku, wato hat-trick, a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United a daren. Ɗan wasa Eden Hazard na ƙara nuna rashin jin daɗinsa game da ɗumama benci da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda wasu ke ganin ɗan wasan kamata ya mai horarwa ya bashi dama, duk da ana ganin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsakiya wato Luka Modric ya samu rauni, ake ganin ɗan wasan ka iya buga gurbin namba 10 ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Sai dai mai horarwa ya zaɓi amfani da ɗan wasa Dani Ceballos fiye da ɗan wasa Eden Hazard da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Eden Hazard dai gaba ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafan a wannan kaka ya samu lokaci ne na buga minti 200 da wajen 57 ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, saɓanin shekarar da ta gabata. Ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙarƙashin jagorancin wannan mai horarwa bata shirya ci gaba da aiki da wannan jajirtaccen ɗan wasan na ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray na zawarcin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Inaki Pina. Ɗan wasan dai a kakar da ta gabata ya shafe ta ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a mataki na aro, sai dai da ƙarshen kakar ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasa ta Barcelona. Ɗan wasan dai baya jin daɗin ɗumama benci da yake, inda mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi baya ba shi dama ko da minti ɗaya ringa fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan yake ganin idan ya sauya sheƙa daga Barcelona zuwa Galatasaray ka iya samun lokaci fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ɗan wasan yake ɗumama benci a Barcelona. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Gonzalo Higuain ya tabbatar da jingine takalmansa a jiya. Ɗan wasan da ya samu nasarori a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai ya tabbatar da jingine takalminsa. Ɗan wasan dai ya fafata wasansa ne tun daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate, ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, AC Milan har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A ƙarshe dai ɗan wasan ma ya fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar da take ƙasar Ingila, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Gonzalo Higuain ɗan asalin ƙasar Argentina ya tabbatar da ajiye takalminsa a jiya bayan tsawon shekaru 35 da ɗan wasan ya kasance yana fafata wasa a nahiyar Turai. Ɗan wasan dai ya samu nasarori da dama a nahiyar Turai a ƙungiyoyi. Ana ta alakanta ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur na gaba wato Harry Kane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Karl Rummenigge ya yi bayani akan wannan ɗan wasa, inda ya bayyana idan dai ɗan wasan ya amince ya zo ƙungiyar suna maraba da shi, saboda ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan tun bayan sakin ɗan wasa Robert Lewandowski da ta yi har yanzu bata maye gurbinsa da wani jajirtaccen ɗan wasan ba, inda take ƙoƙarin mai da gurbin ɗan wasa Sadio Mane da na ƙungiyar wasan na Lewandowski. Sai dai ɗan wasa Lewandowski da ya bar ƙungiyar yana fafatawa ne a gurbi na namba 9, shi kuma Sadio Mane ya fi gane ya buga gurbin namba 11 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafan dai na zawarcin ɗan wasa Harry Kane a ƙarshen shekarar 2023, kwantiraginsa dai zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham zuwa ƙarshen shekarar 2024. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya bayyana ɗan wasa N'Golo Kante yana da matuƙar muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu, inda yake shawartar mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan da duk yadda za su yi domin su ƙara wa wannan ɗan wasa na tsakiya kwantiragi. Kwantiraginsa dai zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea a ƙarshen shekarar 2023, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan tana yunƙurin ƙara wa wannan ɗan wasa kwantiragi. Wasu rahotannin na nuni da ɗan wasan na iya samun ya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea domin sauya sheƙa a wata ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun yi Allah wadai da abin da ake wa kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafan na cece-kuce da ake ta yi masa game da muzanta ɗan wasan. An hango ɗan wasan da ya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ranar da suke fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City yana ɗumama benci, sai dai an hango ɗan wasan da yana kamar murmushi ne, inda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafan suke ta caccakar ɗan wasan da Allah wadai. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan sun fito sun ƙaryata wannan zargi da ake yi wa kaftin ɗin, inda suka bayyana Harry Maguire har yanzu yana daga cikin 'yan wasannin da suke son ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Dan wasa Gerard Pique shi kaɗai ne zaɓi da ya rage wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tun bayan samun raunin da 'yan wasannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suka yi. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai na baya sama da guda uku sun samu rauni, inda a jiya dan wasa Christensen ɗin da Barcelona ta dogara da shi shi ma ya samu rauni a farawar da suka yi da Inter Milan. Dan wasa Gerard Pique ana ganin lokaci ne da zai dawo ya ci gaba da fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona. Dan wasa Kounde, Araujo har ma da ɗan wasa Christensen sun samu rauni, inda rahotanni ke nuni da ɗan wasa Franck Kessie ma a yau ya samu rauni a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Barcelona suna ɗaukan horo. Ana ganin Xavi dole ne ya amfani da ɗan wasa Gerard Pique yanzu a baya, inda zai dinga haɗa shi da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafan wato Eric Garcia. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Nagelsmann ya bayyana ɗan wasa Sadio Mane lokaci daman yake buƙata domin ya ci gaba da fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan 100%. Dan wasan dai a jiya ya fafata wasa inda ya samu nasarar zura ƙwallo kuma ya taimaka aka samu nasara, har ma ya tafi da kyautar nan ta gwarzon ɗan wasa wato man of the match, inda mai horarwa ya tabbatar da ɗan wasan idan dai ya ci gaba da jajircewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan kuma magoya baya suka yi wa wannan ɗan wasa haƙuri, to ɗan wasan dai zai ci gaba da ba ƙungiyar ƙwallon ƙafan gudunmawa 100% kamar yadda aka san ɗan wasan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya bayyana ɗan wasa Rafael Leao ɗan wasa ne jajirtacce da zai ƙungiyar ƙwallon ƙafa da take zawarcinsa ba za ta so ta ki ɗaukan wannan ɗan wasa ba. Sai dai mai horarwar ya tabbatar da 'yan wasanninsa suna ba shi gudunmawa 100%, inda dai ya bayyana idan dai an kawo ɗan wasan ba zai karɓar wannan ɗan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea ba. Sai dai mai horarwar ya bayyana ba fa abin da ake tunani ɗan wasan yana fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan zai iya zuwa Chelsea ya fafata ba, inda ya bayyana idan dai ɗan wasan ya sauya sheƙa ka iya disashe tauraruwarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya bayyana ba fata da yake wannan ɗan wasa ba, amma ɗan wasan yana da hazaka. Gabriel Martinelli ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi masa na zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ɗan wasan ya tabbata yadda yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A ranar Talatar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta miƙa wannan ɗan wasa ta yin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai ɗan wasan ya yi watsi da tayin, inda ya bayyana yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal. Ana ganin ma ko ɗan wasan ya amince, ba lalle ne Arsenal ta amince ta bar wannan gwarzon ɗan wasan nata ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Martinelli dai yana daga cikin 'yan wasannin da Arsenal ta dogara da su a yanzu. Jaridar Manchester Evening da ke ƙasar Ingila ta tabbatar da Manchester United za ta shiga zawarcin ɗan wasa Benjamin Sesko ko da a ƙarshen shekarar 2023 ne. Ana ganin mawuyaci ne ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig ta saki wannan ɗan wasa. Yanzu dai ɗan wasan yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg, sai dai RB Leipzig ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan, amma a ƙarshen shekara zai zo ya ci gaba da fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester United ta tabbatar da za ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig a ƙarshen shekara. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad da Barcelona take zawarci, Zubimendi, ya tabbatar da shi fa yanzu ya mai da hankali ne akan ƙungiyar ƙwallon ƙafansa da yake da kwantiragi da ita, inda 'yan jarida suka tambaye shi game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda Zubimendi ya bayyana shi fa bai san wannan labari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, sai dai ya mai da hankalinsa ne akan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Sociedad. Dan wasan dai a satin nan da ya gabata ya samu nasarar zura ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Sociedad, inda ya taimaka ma aka samu nasarar zura ƙwallo.
Dan wasan da yana daga cikin ɗaya 'yan wasannin da Barcelona take ganin su ne za su mai gurbin ɗan wasa Sergio Busquets. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Graham Potter ya bayyana ɗan wasa Conor Gallagher yana da muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya bayyana yana fatan ɗan wasan ya ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuma ya ci gaba da bada gudunmawa kamar yadda yake fafata wasa yanzu. Inda Graham Potter ya bayyana kamata ya ma ɗan wasan yana mai fata ya ci gaba da kasancewa kamar yadda ya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace a kakar da ta gabata. Dan wasan dai a satin nan da ya gabata shi ya ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafan a hannun Crystal Palace, inda ya samu nasarar zara ƙwallo guda, ƙwallon da ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tafi da maki 3 a satin nan.